Koriya ta Arewa na daga cikin ƙasashen da suka fi dogaro da China ta fuskar tattalin arziki, kasuwanci da kuma diflomasiyya. Masana sun bayyana cewa idan ba tare da goyon bayan Beijing ba, zai yi matuƙar wahala ga Pyongyang ta ci gaba da tafiyar da harkokinta yadda ya kamata. Sai dai duk da wannan dogaro da Koriya ta Arewa ke yi, China ma na da muhimman dalilan da ke sa take son ci gaba da kyakkyawar alaƙa da maƙwabciyar tata. Na farko, China na kallon Koriya ta Arewa a matsayin wata katanga da ke rage tasirin ƙasashen Yamma, musamman Amurka, a yankin Gabashin Asiya. Kasancewar Koriya ta Arewa tana tsakanin China da Koriya ta Kudu, wadda ke da alaƙar tsaro da Amurka, hakan na taimakawa Beijing wajen kare muradunta na siyasa da kuma tsaro. Haka kuma, China na fargabar cewa duk wani rikici ko rugujewar gwamnati a Koriya ta Arewa na iya haifar da kwararar dubban 'yan gudun hijira zuwa cikin ƙasarta, lamarin da zai iya jefa yankin cikin matsalolin tsaro da kuma na tattalin arziki. Bugu da ƙari, kasancewar Koriya ta Arewa ƙasa ce mai mahimmanci a tsarin siyasar yankin, China na amfani da dangantakarta da ita wajen ƙarfafa tasirinta a harkokin diflomasiyya da kuma tattaunawar tsaro a gabashin Asiya. Masana na ganin cewa dangantakar ƙasashen biyu ta ginu ne bisa amfani da buƙatun juna, inda Koriya ta Arewa ke buƙatar taimakon China domin kare tattalin arzikinta, yayin da China ke ganin Pyongyang a matsayin muhimmiyar abokiyar hulɗa wajen kare muradunta na tsaro da kuma siyasa a yankin. Shin kuna ganin alaƙar da ke tsakanin China da Koriya ta Arewa ta fi karkata ga amfani na siyasa ko kuma tsaro? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi, wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.